Wanda wannan ƙungiyanci, mazhabanci da ɗariƙanci sun raba kan musulmi, kuma an ci gaba ana amfani da waɗannan abubuwa a wajen raunata 'yan uwantaka ta musulmi. In aka ce yau ane wa musulmin ƙasa kaza kaza, sai wani ya ce ai 'yan ƙungiya kaza ne, madalla. Ai ana musulmin ƙasa kaza sun samu kansu a kaza, sai wani ya ce ai 'yan kaza ne, madalla. To mu muna faɗa da ƙungiyanci, wato in ma ya kai mutum ya zama mishi larura a garin da yake ko a yankin da yake sai ya kafa ƙungiya saboda wata maslaha, ba ma musu wannan. To amma kai ɗauka cewa duk wanda ya shiga ƙungiyar nan tashi shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ne ahlus sunna, wanda duk bai shiga ba ba musulmi ba ne, ba ahlus sunna ba ne. To wannan shine muke faɗa da shi, ƙungiyanci kenan ko ɗariƙanci. To amma mu ba mu samu kanmu a nan inda muke a halin mu kafa ƙungiya ba, don haka mu ba ƙungiya ba ne, kuma ba za mu kafa ƙungiya ba don ba mu da buƙata. To in wani kuma ya samu kanshi, ba za mu ce ya yi ba daidai ba tunda ya buƙatu ne, amma kuma kai ya kafa ya tsare cewa musulmi kawai shine wanda ya shiga ƙungiyar nan ko ɗariƙar nan. Sai maganar abin da ya shafi ta'assubanci da taƙalidanci. Lallai mun tashi a ƙasar nan mazhaban Malikiya ake bi, kuma mun bi malamai, mun yi karatu kaf na irin littattafan da zuwa yanzu dai su ne ake karantarwa a cikin fiƙihun mazhabin Malikiya. Mun koyi waɗannan littattafai a cikin karatun soro, kuma mun zo muna karantawa, muna karantar da littattafan, kuma muna aiki da su. Sai dai inda a cikin waɗannan littattafai muka gano sun yi karo da wani abu wanda yake daidai ne, to sai mu ajiye. Kenan mu ma muna bin mazhabi na Malikiya, sai dai kuma ba ma taƙalidanci da mazhabin Malikiya, kuma ba ma fifita Malikiya kaɗai don ita ce Malikiya akan Shafi'iya ko Hanabila ko wata mazhaba. Sai dai za mu iya fifita Malikiya ko wata mazhaba, Hanafiya ko makamantansu, akan wata saboda ta fita ƙarfin dalili, imma dalili na shari'a ko kuma dalili na mahangar shari'a, wato dalilin Alkur'ani da Sunna ko dalilai na ilimin usulul fiqh. Wannan yana daga abubuwan da mu muka tafi a kai, domin mun fahimci daga cikin abubuwan da suka sabbaba wa musulmi waɗannan matsalolin da ake kuka, gaskiya akwai matsalolin ƙungiyanci, akwai matsalolin ɗariƙanci, akwai matsalolin mazhabanci. To don haka a cikin da'awarmu ta salafiya muna inkarin waɗannan abubuwan, tunda muna ƙoƙarin samar da solution ne, mafita game da matsalolin. To tunda muka gano waɗannan abubuwan matsaloli ne, to lallai mun saka su cikin abubuwan da muke da'awa a kai, al'umman musulmi su rabu da su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Gaba ta biyar wadda muke amfani da ita wajen gudanar da wannan da'awa ta salafiya ita ce gabatar da shawarwari domin warware halayen kunci da musulmi suka samu kansu, ko ta ɓangaren ibadojin addini, ko ta ɓangaren tattali, ko ta ɓangaren siyasa, ko ta ɓangaren rayuwa, da duk abin da zai zama matsaloli ga jama'a. To mu yi ƙoƙari mu fahimtar da mutane, mu wayar musu da kai. A ƙarƙashin haka ne, malam, muka nemo ka wancan lokaci aka gabatar mana da laccoci akan allurar rigakafi. Ba don komai ba, allurar rigakafin mun yi imani da cewa tana ɗaya daga cikin matsalolin da musulmi suke fuskanta a yau, kuma jahilcin da suke ciki na addini da wayewar kai ya sa ana iya amfani da halin ainihin kuncin tattali da halin matsatsin siyasa da rayuwa da jahilcin addini a tirsasa musu wannan. To kamar yadda malam muka gayyato ka kai mana lacca akan haka, haka kuma zaka ga mun gayyato Malam Sa'idu Mai Kwano daga garin Gusau ya zo ya gabatar mana da lacca akan wani abu da ya shafi addini. Haka kuma za mu iya gayyato kamar ainihin Dr. Salisu Shehu daga ainihin wato Jami'ar Bayero ta Kano ko daga abin nan Bauchi, ya zo ya gabatar mana da lacca misali akan wata matsala wadda ta shafi fage na ilimi, domin educationist ne shi, ko kuma mu gayyato wani masani dai wanda zai gabatar mana da lacca akan abin da ya shafi siyasar rayuwa ko wani abu makamancin haka. Ƙoƙarin ya za a yi abi haske na ilimi a kawo mana shawarwari ta hanyar laccoci da dalilai domin su taimaka wa musulmi dangane da fita daga cikin ire-iren waɗannan halaye da al'umma suka samu kansu.
Waɗannan su ne abubuwan da a dunkule, don ban yi fashin baki mai yawa ba, a dunkule muke kira a ƙarƙashin da'awa ta salafiya da muke yi.